Tu'ajjiju, ya kai ɗan uwa, kai ta neman magani, kai ta neman magani, kullu da'in, na dukkanin cututtukanka, bitadabbubi, kuma a gurin likita. Idan baka da lafiya a nan duniya, ka je wurin wancan likitan, wannan likitan, wannan likitan. Amma fa ka sani, walaisa min ilajin, baka da wani magani, lida'i zanbika, na ciwon zunuban nan naka, sai dai mene? Siwa tadira, sai dai kai ta ƙasƙantar da kai, kana tawalu'u ilar rahamani, ga Allah Ubangiji Ar-Rahmanu, shine kai ta ibada, kai ta ibada, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma me? Mahadin, tsantsa, biniyatin, da niyya a cikin zuciyanka, ha'ifin, na tsoron azaban Allah, wa yaqini rajin, wa yaqini, kuma da yin yaqini a cikin zuciyanka, rajin, na sa ran samun rahaman Allah Ubangiji. Malam ya ce wa dole tahajjudin, ka tsawaita tahajjudi, shine ka dinga ibada, bidilabi afuyin, domin neman afuwa a wurin Allah Ubangijinka. Astaghfirullah, kai ta yi. Kuma bilailin, a cikin dare, muslimin, mai tsananin duhu, lokacin da kowa yana gida yana bacci, kai kuma ka tsaya ma Allah. Wasitru, wannan duhun daren nan, daji ka shige shi, daji ka shige shi. Ba wai ana nufin cikin dare ɗin nan ka shiga daji ba ne kai ta ibada, a'a, ai girgi dankari, daji ka shige shi, wannan duhun daren nan. Wa izharin nadamati, kai ta bayyanar da nadamanka a wurin Allah, kana astaghfirullah, astaghfirullah, kuma kullu waqtin, a cikin kowane lokaci. Yasa a ɗariƙar mu na Tijaniya akwai istighfari ɗin nan duk gaba. Alama kun tafihi, akan abun da ya kasance a gare ka, mina awijaji, na karkace wanda kai, wato na zunubai, inda baka bi Allah ba, sai ka roƙi gafara baki ɗaya. Gadan, a gobe kiyama, la'allaka an takuna, wataƙila ka kasance haziyan, mai samun babban rabo idan ka ji tsoron Allah. Bibulgati fa'izin, kuma ka samu babban rabo mai isa matuƙa, wasururu, da farin ciki, najin, da tsira daga azaban Allah. Wannan harafin shine haraful jimin kenan, wanda yake karewa da G G G G G, ko ya ce min ilaji, raji, daji, jaji, na ji, na wannan littafi mai girma, wato littafin zuhudu na Sayyidina Aliyu Zainul Abidina.